Hadisi ne, amma har yau ni dai ban taba jin karatun da ya fito ya yabi aikin da Sheikh Albani Zaria ba wa addinin Musulunci ba da kuma Najeriya ba. Kuma ni shi ne kake so ni in yabe shi saboda ina tsoron sa? Tsoron sa nake ji? Ba tsoron sa nake ji ba. Yadda baya ɗaukan malaman da suka yi aiki wa addini a Najeriya a matsayin malamai, mu ba mu ɗaukan sa a matsayin malamai. Mu ba mu ɗauke shi a matsayin malami ba. Ku ne kuke ɗaukan sa a matsayin Shekul Islam a wajen ku. Mu a wajen mu ba Shekul Islam ba ne. Shekul Islam baya hasara da malaman zamanin sa.
Jamilu, aiki ya biyo ta kanka. Ba zan ma ce Dr. Jamilun ba yanzu. Amma kuma kafin nan gashi.
Almajiran Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansa da rahama, wanda su ne suka wuce gaba ganin cewa an samu wannan tasha wata ke ɗauke da suna irin nashi domin ci gaba da yaɗa karantarwa irin wacce ya rayu a kanta kuma ya koma ga Allah Subhanahu wata'ala yana kanta. Babu shakka wannan shi kansa wani ishara ce da take nuna cewa rayuwar da ya yi rayuwa ce mai kyau, domin kuwa ya bar baya mai kyau, har ma abubuwan da ya bari na ilimi da koyarwa da tarbiyya, gashi yau ba ya tsaya a garin Zaria ko a cikin arewacin Najeriya ko Najeriya kawai ba, zai zo ya fantsame ya shiga ko ina da ina duniya. Duk inda wannan tasha za ta shiga, to wannan karantarwa tashi za ta je can. Babu shakka wannan yana nuna cewa rayuwa ce aka yi ta akan tafarki madaidaici, domin duk abin da aka yi shi dan Allah shi yake wanzuwa. Ma kana lillahi yabqa. Duk abin da kaga ba dan Allah aka yi shi ba, to wannan ba zai je ko ina.
Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ji kanka ba dan ka mutu ba. Yanzu kai Jamilu baka ji kunya ba? Baka ji kunya ba? Yanzu kana nuna ma mutane kenan cewa abin da kake dan al'umma su yabe ka ne? A to kai asara. Tauhidin da kake cewa Dr. Idris ya dora ku akai ya zama ƙarya. Su kansu ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz ɗin, ka gaggaya man Sagir maganganu, ka zo ka gaya Malam Ali maganganu, kuna ta abubuwa, ba sa kula ka ne. Da ihun da kake yi shi suke yi, da wannan abun bai kai ko ina ba. Ƙwarai kuwa, da ihun da kake yi shi suke yi, da ba wannan magana ake ba. Amma su nuna maka su ɗin a kintsa suke. Malam, in za ka nemi yabo, nemi yabon Ubangijin da ake yabonsa dare da rana. Nemi yabon Ubangijin da mala'iku suke mishi tasbihi dare da rana. Shine in ya yabe ka, duk duniya ba wanda ya sai goge wannan yabon. Amma yabon mutum zane ne akan ruwa. Yanzu in mutum bai fito, malami bai fito ya yabi wani malami ba, kenan aikinsa bai kyautu ba? Ya kyautu. Shi ma malamin kenan bai kyauta ba? Ya kyauta. Mazhabobi guda uku ko huɗu, Imamu Ahmad, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, waɗannan malamai ne da suka kawo fiqh, kuma duk wanda kai ɗauka kai amfani da shi daidai ne. Amma akwai wani wanda ya jiraja a wajen yabon wani gwaninsa, wani yayi kaza a ɓangaren kaza, wani ya kaza? A'a, saboda sun san wannan ba shi ba ne musuluncin. In ka yabi mutum, ka ƙara haɓaka shi, ko in ce ka ƙara ƙarfafa mishi gwiwa. In kuma baka yabe shi ba, bai zama komai ba. Wa hasali, wani hasali yabon yana sa ma mutum ya ji girma na kai, ko kuma aikinsa ya koma ya shagaltu, ya koma aikin da zai za ta shiga ciki. Ka ce bai yi wa Dr. Idris ta'aziyya ba. An sami bidiyon da ya yi wa Dr. Idris ta'aziyya a huɗu ba na Juma'a, kaga ka zama makareci. Ka ce bai yabi Malam Albani Zaria ba, kuma gashi an kawo ya yabi Malam Albani Zaria, ka zama makareci. Malami ya zama makareci, mai hukuncinsa? Malam Jamilu, ni abu na sha mamaki. In ba dan na san ka bayan aka ce mun kai zaka yi wannan abin, zan sha mamaki. To ka bi duniya hankali, malam. Zafin kai, zafin kai, ka yi zafin kai a ɓangaren da aka taɓa haƙƙin Allah, ka yi zafin kai a ɓangaren tauhidi, ba a wajen yi wa mutanen da suka girme ka ilimi maganganun banza ba. Kana ji? Ni ɗalibi ne na ƙasan ƙasa, ban kai ka ilimi ba, amma ka san me? Tarin karatu daban, fahimtar karatun daban. Ka gane? Za ka yi daɗe kana karatu, ɗan kaɗan shekara 13 ya fahimci karatun da kai baka fahimta ba. Profeso ba shi ya ba kanshi wannan matsayin ba, bai isa ya ba kanshi matsayin komai ba. Hatta kayan da yake ɗinkawa bai isa ya ba kanshi ba, Allah ne yake bashi. To kai waye da zaka mai hasada?
Za ka rame, za ka ɗune, za ka faɗi, za ka rugurguje in ka ce hasada za ka yi wa mutum. Hasada ta ilimi? O'o. Yau in ɗana Allah ya bashi ilimi ya zama babba, wallahi zan zo in durƙusa gaban shi in karanta littafin da ban sani ba ya mun gyara. Wannan ita ce sunna, ba sunsuna ba. Kada ka zama daga cikin waɗanda muke kira Ahlus sunsuna. Wallahi kada ka zama daga cikin wannan. Ka kiyaye, in aikin karye ya shiga ciki ka shiga uku. Shi Dr. Idris da yake da ɗalibai masu tarin yawa, wanda gurin da ɗalibansa suke wasu da kake cece kuce da su baka isa ka je wajen ba, amma kuma yau da su kake yi saboda dokta ya rasu, da su kake yi. Malam Aliyu na kira shi, na ce mishi kare tanka ma, yayi haƙuri. Ya nusar da ni abubuwa masu kyau, ya ce a ba wai yana tanka maka ba ne, karatu ne dai ba zai daina ba. Na ce ƙwarai, karatu kan kar ka daina, ka ci gaba da yi. In wata fiƙihu ka shigo da ita na son zuciyanka, a'a, akwai fiƙihun da fahimtar magabata ya kawo, sai a warware naka. Me a ciki? Hasada ga mai rabo fataki ce, kuma mugun ciwo ce. Kada ka manta Jamilu, hasada ita ta halakar da shedan, har yanzu yake wahalar da mu a duniya. To ka kiyaye.